Masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Walijan kashi na huɗu. Haka a ko'ina yake, ko da sauran ƙasashe ma. Wannan ne dalilin da yasa mutane da yawa ke cece-kuce akan arzikin Anwar, basu san daga mahaifin shi ne ba. Tun yana ƙaramin yaron da bai fi shekara 14 ba yake ɗora su akan harkarsa haɗe da maye gurbin kujerarsa. Anwar bai fi shekara 22 ya mallaki kamfanoni nasa na kansa. Tom fa ban san me ya shiga da mafita nasa a wannan harkar ba shima. Ke Zabina, ban san komai nasa ba zan iya cewa a yanzu. Kuma duk wannan arzikin na ce miki ba nawa ba ne. Dole na san abin yi. Idan ba za ki iya mara mana baya ba mu ƙaddamar da nufin mu ba, ki faɗa min na nemi wacce za ta ba mu haɗin kai. Hajiya Haula ta yi magana don ranta ya soma ɓaci da Zabina. Murmushi Zabina ta yi kamin ta ce, haba wa momi, wallahi zan yi miki komai kika ce, ai kuɗi ya fi komai, dama ni don arzikinsa nake son shi ba don wani ina son shi har cikin zuciyata ba. Murmushin farin ciki Mom Haula ta yi kamin su kau da hira suna ci gaba da firar rayuwa. Salatin Umma ta saki haɗe da ɗora hannu a ka tana ƙara kiran sunan shi Shatu. Mun shiga uku, Shatu, yarinyar waye wannan? Shatu, ki taimaka mana ki faɗa mana gaskiya, waye ya baki yarinya? Umma ta Umman nata ke magana, hawaye na daɗa kwaranya a saman kuncinta. Ita kam Shatu babu kuka babu jimami, kawai ta tsaya a wurin ɗakin umman nata ta yi mata fuskan shanu. Wayan da ya Windo ce da ke tsaye ita ma ta'ajjabi ya ishe ta da mamaki. A'a, ya isa hakan Hajjo, ba tuhuma ce ya kamata ki mata ba, babu abin da Shatu za ta yi da wanda ba za ta yi ba kin sani, duka mun sani, don haka ki nutsu Shatu, faɗi mana kin ji yarinyar wace ce a bayan ki. Yawindo ta yi magana tana kama kafaɗun Shatu da ta yi shiru. A sanyaye ta ce, Yawindo ɗiyata ce, ba yarinyar kowa ba ce, tawa ce, tana jin kishi ne bara na bata ruwa. Kamin ta karke maganar ne ta ji saukar mari tas a saman kuncinta, kamin kuma ta ankare ne ta ji Umma nata ta shaƙe ta tana duka ba tare da ta damu da jaririyar da ke bayanta ba. Haka ta hankaɗe ta da jikin bukka, kuka Umma ke yi, haka ma Shatu take kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. Ga jaririyar da ke ta uban tsala ihu. Subhanallahi, subhanallahi, me wannan, me yake shirin yi haka Fatima? Cewar Yawindo tana ƙoƙarin ƙwatan Shatu haɗe da shiga tsakiya don ta ɓamɓare ta. Umma, dan Allah ki yi haƙuri, a radin Allah ɗiyata ce, ɗiyanki ubanki, ɗiyan ubanki, mu zaki jawo wa abun kunya a rigar nan, ba za ki kashe ni da baƙin ciki ba, sai dai mu kashe ki, cewar Umma ta Fatima. Tana ci gaba da dukan Shatu, dukan da bata san ma wata iri take mata ba. Liman ne da sauran dattawan Fulanin rigar suka shigo garken nasu, don dama haka ake idan makamancin haka ta faru. Manyan dattawan rigar ne kaɗai ke shigowa garken Fulani, baka ganin yaro bare kowa yayi zuwa cewa su idan ka zo kayi rashin kunya kayi rashin kunya kai. Karɓar Shatu yayi yana dakata Fatima, yana cewa, dakata Fatima. Liman yayi magana yana ɗaga wa Umma hannu. Sai a sannan ta dakata tana goge ƙwallon da ke gangaro mata. Shatu, kin cuce mu, kin cuci kanki, kin jawo mana abun kunya, cewa Abba da yayi magana ransa ɓace. Ya isa nace, haba haba, cewar Liman yana nanata kalmar har sau uku. Mama na Shatu, daina kuka, yi shiru kin ji. Yawindo, maza ki shiga da ita ciki ki gyara ta da jariri, da cewar Liman yana kallon Yawindo. Da sauri Yawindo ta kama Shatu ta nufi da ita bukkan da zuciyarta na matuƙar jin tausayin wannan ahali, musamman ita Shatu. Zama Liman yayi a saman tabarmar kaba kafin ya fara baiwa su Umma haƙuri haɗe da shaida musu cewa kowane bawa da ƙaddarar shi yake tafe a duniya, mai kyau ko marar kyau. Abun ku tausaya wa wannan yarinya ne, don ita haka ma nata ƙaddarar ta zo da shi ba a son ranta ba, ku san ya aka yi ba, shin a hanyar ta ne ta haɗu da miyagun mutane ko ƙaƙa? Duk wannan fa abun duba ne kuma abun tambaya, amma ba ko ɗaya da kuka faɗa yarinyar da zagi da duka. Komai ƙaddarar ce, ku ɗauke shi a makofin ƙaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Shatu, ni yanzu ni yau ya zan yi Fatima, ban ɗauko ba an ɗauko min, ya ilahil alamin. Haba Fatima, ki yi haƙuri, kamar yadda Liman ya ce mun san ƙaddara kuma kowane cikakken musulmi yayi imani da ita, ki yi haƙuri, wannan shine ƙaddarar mu, cewar Abban Shatu yana girgiza kan takaici da damuwa, idonsa ya sauya kala zuwa ja. Don dole Umma ta yi shiru tana girgiza kai kurum. Nasiha da ayoyi da nafsi sosai Liman ya jawo ma Umma da Abba kamin ya miƙe su fice tare da Abba. Abba kam wurin siyar da maganin itacen gargajiyarsa, amma duk taron mutanen nan ya kasa komai na sallaman su. Damuwa ya taru ya yi masa yawa. Jaririya yayin da ta fara gyarawa tsaf kamin ta ɗora mata ruwan zafi ya tafasata da magunguna, sannan ta juya a gajejen babban kwano ta kai shi banɗaki. Bin bayan ta Shatu ta yi ba tare da tunanin komai ba, don ita fa sam ta manta wai.
'Yan da wani abu shi wankan jego. A nan ne Yawindo ta gaskata abin da take saƙawa da ƙwaƙwalwarta game da Shatu. Bata ce da ita komai ba har ta sirka mata ruwa ta fito ta barta ta yi wanka kamar yadda ta saba. Tun kan Shatu ta fito take ƙyanƙyasawa ma Umma nata abin da ta gani, don gani da Shatu na gargasa mata cewar ba ɗiyarta bace. Daidai nan Mariya na shigowa garken, kukan idonta ne ya kafe sai dariya. Yawindo, da gaske ne wannan jaririyar ba na Shatu ba ne? Cewar Mariya fuskanta ɗauke da murnar jin maganar da Yawindo ke faɗa ma Ummi. Ƙwarai kuwa da gaske, ni na gani da idona, Shatu tana nan da mutuncinta na ƴa mace, budurcinta na tare da ita, wannan shine zancen ƙarya, cewar Inna Wuro, wato mahaifiyar Jauro da ke nufowa zuwa inda su Yawindo suke. A daidai kuma Shatu na fitowa daga banɗaki tana amsa wa Mariya da cewa, wa ya ce miki ba ɗiyata bace? Wannan jaririya ɗiyata ce. Kwa faɗi dai gaskiya. Maganar Umman Harɗo da kuma katse su a karo na biyu. Ni ba wani magana ce mai tsawo ta kawo ni wurin ku ba, na zo ne ku ji ku sani ɗana Harɗo ba zai auri ɗiyar ku ba wacce ta gama iskancewa ta yadda budurcinta a duniya. Aradu Harɗo ba zai auri Shatu ba, na faɗa muku. Habawa Inna Wuri, auren da aka ɗaura tun Shatu na shekara 8 a duniya, a yau zaki ce kin warware saboda wannan ɗan ƙaramin dalilin da za a gano gaskiyar al'amarin, cewar Umman Shatu tana miƙewa daga tsaye cike da kwantar da murya ga Innan Harɗo. A zafafe Inna Wuro ta juyo kamar za ta bugi Umman Shatu. Wannan ne ƙaramin dalili? Lalle ne Fatima, wato ke kika ɗaure ma 'yar taki gindi yin iskancinta. Ta zubar mana da mutunci da dangin mu, alhalin Allah ya saka mana. Sai ku je ku raini 'yar shegun. Tana faɗin haka ta fice fu. Ƙwalla ne ya hau ƙwarara a idon Umman Shatu, wanda ganin hakan ya sa Shatu saurin shiga bukka. Zuciyarta na mata zafi. Zama ta yi a saman wahalalliyar katifarta tana kai hannu haɗe da ɗaukan jaririyarta, babu ko kayan da za a sa mata babu. Sai wani farin zani irin na Fulani da aka rufe ta da shi. Ganin jinin da ke fita saman goshin yarinyar ya sa ta saurin kai hannu. Shatu ne ta kai hannunta tana shafa inda jinin ke zuba ma yarinyar, wanda bata lura da shi ba sai a wannan lokacin. Hannunta ta sa ta shafa inda jinin ke fita, duk da ba da yawa ke fita ba, amma hankalinta ya tashi matuƙa. Bata ankare da shigowar Mariya ba sai maganar da ta ji tana zama gefenta kamin ta ce, Shatu, kiyi haƙuri, komai mai wucewa ne a rayuwa kuma wani wucewa. Ai wannan abun da ta jawo mana kanta ba zai taɓa ɓulle mata ko ya haifa mata da ɗa mai ido ba. Kuma ta yaya zai wuce Mariya? Ai sai kin faɗa mana inda kika ɗauko wannan ɗiya sannan, cewar Umman Shatu da shigowar su kenan bukkan ita da Yawindo. A'a Fatima, kar ki manta da maganganun liman mana, komai fa ƙaddara ce, kuma mun san wannan yarinyar bata aikata wannan abin da ake zargin ta ba, don haka mu bi ta da lallami mu ji inda ta tsinto wanga jaririya. Nisawa Umman Shatu ta yi banda ba don hankalinta ya kwanta ba, ta koma tana zaman jarab ƙasan tabarma kaba. Amsar yarinyar yayin da ta yi tana ƙara gyara ta haɗe da naɗe ta cikin zani, tana shafa mata man kaɗe akan raunin da aka ji mata garin dukan Shatu da Umman ke. Sai da ta gama natsa ta sannan Yawindo ta bata dafaffen kindirmo don ya ɗau cikinta sosai, sai wani yin nan nan da ita take kamar mai jegon gaske. Sai da Yawindo ta kammala ne sannan ta bar bukkan haɗe da nufar wurin liman, wanda bata ɓoye masa komai ba, ta faɗa masa duk abin da ta gani akan Shatu, ta sanar masa cewa wannan jaririya ba ɗiyarta bace. Hamdala liman yayi kamin yayi saurin nufar wurin sana'ar Baffa don ya sanar masa da komai. Mutane ne duk tun daga nesa rumfar Baffa tanƙam, daga gani ka san sun yi babban baƙo. Amma da liman ya matsa kusa sai ya ga abin da ranshi yayi matuƙar ɓaci, don mahaifin Harɗo ne da shi kanshi Harɗon sun tsaya akan Baffa, ba su yi duba ga mutanen da suka zo rumfar nasa ba, suka tutsiye sa da tsiya da masifa haɗe da cin mutunci. Ba zan auri Shatu ba, ni na ma sake ta, taje ta auri wanda suka saba sheƙe ayansa har yayi mata cikin shege ya aure ta. Ni dai ba zan auri ragowa ba, kuma wallahi ban yafe ba abin da aka min, cewar Harɗo yana wucewa fu ya bar mahaifin shi yana ci gaba da zagi da cin mutunci. Shi kan Baffa duƙar da kai kurum yayi, ran shi na masa wani irin suya. A zuciyar shi yana ayyana cewa daga yau Shatu ta bar masa gida. Haƙuri ake baiwa Baffa, gefe guda kuma wasu na janye Baffan Harɗo da yake abu kaman zai bigi Baffa. Kowa a wannan wurin tausaya Baffa yake da wannan ibtila'in abun kunyar da ya same shi. Wasu na cewa a zukatansu, wannan ai shine baka jawo ba an jawo maka. Liman kam wucewa da Baffa Harɗo yayi yana kumfar baki da zage-zage ya sa shi zama yana fuskantar Baffa da hankalin shi sosai ya tashi. Kayi haƙuri Malam Yakubu, kar kayi fushi ko ƙullata ɗiyarka. A nan ne a gaban sauran mutane ya kwashe komai yadda ya faru da abun da Yawindo ta sanar masa ya faɗa musu. Hamdala duka wurin aka ɗauka, wanda har a wannan lokacin Baffa bai yi sauka ba. Buɗan bakin ki cewa yayi, Tom Liman, ita wannan yarinyar 'yar wace ce, a ina ta samo sa? Malam Yakubu, na lura duk baki ɗaya hankalinka ya gaza kwanciya. Ni ina roƙonka a baima yaro na wannan Auren wannan yarinyar ta wurinka, daman na daɗe ina son mu ƙulla alaƙa wacce babu rabuwa a tsakaninmu ta har abada. Wani irin tsit ne wurin ya ɗauka, kowa ya gaza motsawa don jin magana da Alhaji Jalingo ke faɗi da bakinsa. Ci gaba yayi da cewa, kayi min alƙawari, kayi min alhairai mabambanta, na roƙe ka Malam Yakubu, ka bai ma ɗan da na haifa Aishatu, ko nima aurenta nata zai zama silar shiriyar nawa yaron. Don duk wacce ya kalli Aishatu ya san iyayenta sun bata tarbiyya ƙwarai, shi yasa nake roƙa. Haba Alhaji, Aishatu ƴa ce a wurinka. Wallahi komai ka min nima ba sai ka roƙi wani abu daga gare ni ba Alhaji. In dai wannan abun kuwa nawa ne, ka sa ma ranka tamkar naka ne. Don haka ni Yakubu na bai ma yaro na na wajenka auren Aishatu. Masha Allahu, alhamdulillah. Abinda kowa ke faɗa kenan a wannan wurin. Kamin Alhaji Jalingo ya ce, na gode ƙwarai Malam Yakubu, ina neman alfarma idan babu damuwa. Cike da yabawa da hali da dattako irin na Alhaji Jalingo da bai nuna bambanci tsakanin talaka da mai arziki, Baffa ya ce, muna ji. Nisa ya kamin ya ce, yanda suka saki wannan yarinya a nan wurin sakin wulaƙanci, ina so ne a ɗaura wannan aure a nan wurin a take. Fitan yawun da ke da wuya ne Umma ke cike da fushi ta fara rufe Shatu da bala'i. Kun san zuciya idan fushi ya turnuƙa. Sam Umma bata san lokacin da ta dubi wannan jaririya ba, tace, idan baki faɗa min inda kika samu wannan yarinya ba, a rada sai na sa an ɗauke ta an jefar da ita jeji can ta ƙarata, ko a kai ta gidan marayu, bai wuce a tsinto ta kika yi ba. Kuka Aisha ta sa mai taɓa zuciya, kuka Shatu ta sa mai taɓa zuciya, har da sheshsheƙa game da fara ma Umma magiya kan ta rabu da yarinyar ta, amma Umma cike da fushi da zuciya ta fice daga bukka. Tsawon lokaci ta ɗauka tana zub da ƙwalla kamin tunani ya zo mata. Miƙewa ta yi tana saɓa jaririyarta, don a cewarta ba za ta yarda a cutar mata da wannan yarinya ba sam, amanar ta ce, kuma ta ɗauki alƙawarin ba za ta faɗo ma kowa wannan sirrin ba. Fakaitan idon Umma ta yi ta fice daga wurin bukkan tana nufan hanyar barin wannan riga. Tana tafe tana kukan takaici na rashin fahimtanta da kowa ya kasa barinta da ƴarta. Ta ɗau jiƙa take yankawa don ko da ta jikka take yankawa don ko da an biyo bayanta ta yi ɓadda hanya babu mai iya cin mata. Tafiya ta yi mai nisan gaske don har rana ta fara faɗuwa sannan ta yanko wani babban titi da bata san ta ina ce ba. Yadda ta rufe yarinyar jib a bayanta babu mai cewa ba ɗiyarta bace. Haka ita ma ta sa lulluɓi ta rufe kanta da hijab. Tafiya take kanta tsaye ba tare da tayi aune ba ta ji an riƙo hannunta carab. Wani irin faɗuwa ne gabanta yayi wanda tsoro sai da ya fito a ƙwayar idonta. Wasu irin murɗa-murɗan riƙaƙƙun sojoji ta gani, wasu a gabanta wasu a baya, kusan su huɗu, fuskan su ɗaure babu wani imani ko ba a ce maka ba. Kasa musu magana Aisha ta don ko ina jikinta rawa yake. Dan Yagwalgwal ta faɗa mata su suwaye, soja ne a Najeriya, matsayinsu da martabarsu. Duk da tsoron da ya kama ta sam ba shi ya hana ta cewa, ku ɗin su waye, me na yi muku, me kuke so da ni? Basu bata amsa ba sai da ɗaya daga cikinsu ne ya ce da ita, me mu je gurin Lieutenant za mu kai ki. Yayi magana yana tasa ƙeyarta. Mamaki ne ya kama ta, waye shi wannan lieutenant ɗin, me zai yi mata kuma? A tsaye ta tadda su su uku, su kusan uku, yanda kullum suke, idan kaga ɗaya sai kaga biyu. Anwar, Abbas, Sadiq. Murmushi Abbas ya saki kamin ya ce, Anwar, kaga ƴar Fulani mai kyawu kuwa, a ina ka samo wannan kyawun haka? Yayi magana ga Anwar da kallo ɗaya yayi ma Shatu ya gane fuskanta don ba zai manta da ita ba. Wani irin tafasa zuciyarsa ke yi masa lokaci ɗaya kamar a wannan lokacin ne suka yi kes ɗin da ya haɗa su da Shatu. Kau da kansa ya gefe yayin da Sadiq ne ya amsa shi da Allah ya sa yanda take da kyawun fuskar nan nata har daga ciki ma hakan yake. Wani wawan dariya Abbas yayi yana kai hannun shi haɗe da ƙoƙarin riƙo Shatu. Saurin matsawa tayi tana bin sa da wani irin kallo. Murmushi ya saki irin na ƴan iskan nan yana wani shafa sajensa da ya tara na rashin kunya. Zaki zo na yi abin da zan yi da ke ne ko sai na sa ƙarfi na? Kina wani ja baya kamar baki saba ba, bayan Fulanin nan babu wanda ya kai ku iskanci, ku fake da saida nono kuyi ta iskanci a gari. Matsawa yayi kusa da ita inda yake duƙowa haɗe da ɗan rage tsayinsa kaɗan yana saisaitawa da nata. Cikin wani irin murya ta tatattu ya ce, ko da akwai wanda ba kya so ya ganki ne a nan wurin, mu shiga daga ciki. Yayi magana da murya mai kama da raɗa. Yana kashe mata ido ɗaya. Wani irin mari Shatu ta ɗauke shi da shi wanda bata san ya za ta yi shi ba. Ba Sadiq ne kaɗai ya girgiza da saukar marin ba, har da Anwar da ya kauda musu da kai, don a zuciyar shi godiya yake wa Allah da ya kuma haɗa su da wannan yarinya. Yana farin ciki don bai taɓa son Abbas da wannan harka ba sai yau. Yana addu'ar Allah ya sa ya ci uban Shatu, shi yasa ya juya musu baya. A maimakon ya ji Abbas ya jefo ta, sai kuma ya ji saukar mari a kuncin Abbas wanda bai yi zato ko tsammanin haka ba.
Shi kam Anwar ne da yake zuba ido ya ga irin cin mutuncin da Abbas zai ma Shatun, a zuciyar shi yana godiya ga Allah don bai taɓa farin ciki da iskancin Abbas ba sai yanzu. Wannan shi yasa ma ya juya musu baya yana jira da ganin Abbas ya ɗaga Shatu ya wurga mota, sai dai kuma ya ji abin da ya zo masa unexpected da ba zai bai zato kuma bai tsammani ba, jin saukar marin Shatu ta wanke Abbas da shi. Tab, babban magana, abin da ni ma kaina nace kenan. Marin soja ai ba wasa ba ne. Wani irin huci Shatu ke yi ranta na tafasa, nan take ta juyo ga Sadiq da shi ma ita yake kallo yayi mutuwar tsaye. Shi kam Anwar ji yayi kamar ya shaƙo Shatu ya kashe ta da duka dan takaici. Nan take tsananta ya daɗa linkuwa a zuciyar shi. Ware ware yayi da ware luluwan idanuwansa yayi yana bin sauran yaran sojojin da kowa ke aikin shi, babu wanda ya ga komai da ke faruwa. Nisawa yayi yana mai yin hamdala a zuciyar shi. Kan Abbas mamaki ne ya hana sa ce ma Shatun komai, idan idon shi ne lokaci ɗaya ya kaɗa. Dama shi mutum ne mai baƙar zuciya. A fusace ya ɗaga hannu yana kaiwa saman kuncin Shatun, amma sai Sadiq da ya gama tsorata da al'amarin wannan bafulatana ya saurin riƙe hannun nasa kamin ya girgiza masa kai. Wani irin fisgar hannunsa Abbas yayi daga gare sa kamin ya kuma damƙo Shatu a karo na biyu yana haɗa ta da jikin motocin da ke gefensu. Wani irin kallo yake mata yayin da ya haɗa ta dam wannan motocin da yayi. Nan jaririyar ta hau ihu tana ƙarawa a hankalin Shatu ya tashi matuƙa, don a wannan lokacin ganin yadda Abbas ya koma kamar wani mawuyacin zaki yasa ta tsorata matuƙar gaske. Sadiq ne ya ce da shi, "Abbas, ka cika ta, ka manta ka cika ta, matar aure ce, kada ka yi mata komai da goyo a bayanta." A fusace Abbas ya yi magana ba tare da ya juya ya kalli Sadiq ba da ce masa, "Allah ya sa tsohon ciki ne a tare da ita, wallahi sai na yi abin da na ga dama da wannan yarinyar yau. Ai na yi burin a ce ma a gaban mijinta nake, da a gabansa zan yi mata fyaɗe." Wani irin abu ne Anwar ya ji
a ɗaki ya daki ƙirjinsa lokaci ɗaya da bai san dalilinsa ba. Ihun da wannan yarinyar take yi ne yake masa kai kawo a ƙwaƙwalwa. Sam bai san lokacin da ya yi saurin bincike Abbas daga jikin Shatu ba da ta kasa motsa kanta sakamakon wani irin damƙa da ta sha, don har ya yarda mata da mayafin goyon jaririyar yarinyar da yana dab da faɗuwa
ƙasa. "Kai Abbas, rabu da ita, Daddy ne ke kira na yanzu." Jin yadda Anwar ɗin yayi magana ba da wasa ba ya sa shi cika ta. Yana wani irin jan numfashi na zuciya tare da dafe ƙirjin shi da ke harbawa kamar zai fita.